Kun ba addinanku in sun samu dama. Addininku da kuke kai na musulunci shine target ɗinsu. Ko yau ƙasashen musulmai suka ce mun komo kiristoci, to yaƙi ya dakata. Mun dawo mun komo mai Yahudawa, yaƙi ya dakata da Isra'ila. Mun zama kiristoci, to yaƙi ya dakata da Amerika. Amma matuƙar kuna ansa sunan musulunci kuma kuna so ku mutu a matsayin musulmai, to ku sani wannan yaƙin ba wai na ƙare ba ne ba. Ba na ƙare ba ne ba, ba yaƙi ba ne da zai ƙare. Kawai ya rage wataran su nasara, wataran mai nasara. Idan mun tsaya mun mai da hankali wajen riƙe addininmu da dokokin Allah, shine sirrinmu na cin nasara. Idan muka yi wa addininmu riƙon sakainar kashi, muka ga cewa ma Yahudancin ma ya fi wayewa, ya fi burgewa, Kiristancin ma ya fi wayewa, ya fi burgewa, to a wannan lokacin kuma za mu ɗanɗana irin azaba da Allah zai sanya ta ta hannunsu. Allah ka kare mu. Saboda haka mu riƙa fahimtar yadda al'amura suke, kuma mu riƙa haɗa hancin tarihi da abubuwan da suke faruwa a yau. Ina fatan muna gane. Saboda haka muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya inganta lamuran al'ummar musulmai, ya kuma taimaki musulunci da musulmai akan kafirci da kafirai da maƙiya addinin musulunci a ko'ina suke, na cikin gida da na waje. Allah ya dace da mu. Allah ya ce wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun. Wannan wani littafi ne wanda muka saukar da shi. Kun ga cewar mun saukar da shi ya nuna cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba kirkiro shi ba. Tuhumar da ake wa Annabi Muhammad da kafiran lokacin shi suke masa cewa in hiya illa asatirul awwali naktatabaha, ma'ana wasu tatsuniyoyi ne na labaran mutanen farko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake zuwa ya samu, sai ya zo ya rurrubuta, sai ya zo ya riƙa karanta wa mutane. Wannan shine yasa An-Nadr ibn al-Harith sai ce in dai tatsuniya ce ai ba a fi mu iyawa ba. Yayi tafiya takanas ya tafi ƙasashen Turai, ya je ya samu labarai na ƙasashen na irin abin nan sarakunan ƙasar Farisa da ƙasar Rum na da da can. Sai ya zo in manzon Allah ya zo ya karanta mutane Ƙur'ani, sai ya ce shi ma to a bashi aran kunnuwa a saurare. Sai ya karanto musu, sai ya ce musu da mai labaran Muhammadu suka fi nawa. Da a ƙoƙari na sabotage na da'awar addinin musulunci. Sun yi iya shege fa. A cikin abin da ya yi Annadar bin al-Harith a wannan tafiyar, ya sayo wata tantiriyar karuwa. Tun a wannan lokacin karuwa ce wacce idan aka ce wani mutum ya musulunta, ku gane cewa abubuwan duk da ake a yau an irin shi a jiya. Da an ce mutum ya musulunta, sai ya tura shi gurinta da giya, sai tura ta gurin shi, ta je ta fitine shi, ta ba shi giya, ta mai rawa, ta kakkaɗa mai jikinta, wai duk dan a samu dai musulmi ya auka tarko irin wanda za a ce to wannan shine musulunci, duk ba ɗaya muke ba. Tun a wancan lokacin a zamanin manzon Allah. Ina fatan mun gane. To kun ga Allah ya ce anzalnahu, muka saukar da shi. Wannan ya nuna littafi ne saukakke daga Allah. Kitabun anzalnahu ilayk. Ko Allah ya ce mubarakun, mai albarka. Fakhruddin Razi a cikin littafin shi, a cikin tafsirinsa a Tafsirul Kabir, ya ce ma'ana kathirun khairuhu, wannan alheransa suka yawaita, shine ma'anan mubarak. Sifar Alƙur'ani shine littafin da alheransa suka yawaita, suka zama shaƙundum, suka fi gaban a ƙirge su. Alheran Alƙur'ani sun fi gaban a ƙirge su. To duk abin da kaji an sifanta shi da mubarak, to ana nufin mai alherai da yawan da suka fi gaban ƙirga. Ina fatan mun gane. Shi yasa Al'allama Ibn al-Uthaymin rahmatullahi alayhi yake cewa fa wasafa Allahu al-Qur'ana bi annahu mubarak. Allah ya sifanta Alqur'ani cewa littafi ne mai albarka. Yace wa hadha la shakka fihi, wannan kuma babu kokonto cikin wannan sifar da Allah ya ba Alqur'ani. Fa huwa mubarakun fi tilawatihi. Alqur'ani littafi ne mai albarka wajen karanta shi. Ka ɗauke shi kawai ka karanta, za ka samu albarka Alƙur'ani. Ya ce mubarakun fi atharihi, sannan Mai albarka ne cikin athar ɗin da yake bari, ma'ana gurbin da yake bari, taban da yake bari na albarka ne. Abin da zai saman maka a zuciyarka na ƙarfin imani, abin da zai ƙaro maka. Wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana. Kun ga shi ayoyin Alƙur'ani ana karanta su ne, imani yana ƙaruwa, imani yana hauhawa, imani yana upgrading ake samu na imani. Shi yasa ko ji kai imaninka yayi ƙasa, to daga cikin hanyar da ake tattalin imani shine akwai karatun Alƙur'ani mai girma. Yawan karanta shi, yawan sauraron shi, yawan zama gurin da ake karanta shi, yawan zama gurin da ake karanto shi a fassara shi. Wallahi sai ka canja. Wallahi komai lalacewar mutum ya dimanci zuwa gurin da ake karanta Alƙur'ani a fassara shi fassara ingantacciya, sai ya canja. Sai ba albarka Alƙur'ani sai ta shafe shi. Ya ce wa mubarakun fi ta'athirihi, haka nan mai albarka ne cikin tasirin shi, tasirin da yake yi, tasiri a zuci, tasiri a lafiya, tasiri a gangan jiki, tasiri a harshe, tasiri a gidanka, tasiri a kasuwarka, a ofis ɗinka. Kar ka yadda a motarka ka riƙa karanta Alƙur'ani. Wallahi abubuwan da za ka gani na abin al'ajabi za ka sha mamaki. Ko a tsarin accident ko a tsautsayi na hanya, a ce maimakon ka sa mota ka rufe, ka sa tinted, ya zanto kawai sai dai a ji didimniya tana tashi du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 , kamar a ji Alƙur'ani yana tashi. Amma ba a ji ba, kai ka ji yadda kanka. A wannan motar albarka ce take sauka. Baka san me za ka haɗu da shi a hanya ba. Wannan albarka sai ta yi aiki wajen wato datar da kai ka samu wani alheri da baka taɓa tsammani ba, ko kuma kautar da kai daga wani sharri da yake tunkaro ka. 'Yan fashi, 'yan fashin daji, 'yan wane ne. Mun karanta, na gaya muku last year, ina jin cewa Allah Maɗaukakin sarki cikin Suratul Isra da yake cewa, arama yake cewa, wa idza qara'ta alqur'ana ko ja'alna bainaka wa bainal ladina
إذا قرأت القرآن جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة حجابا مستورا.
Allah ya ce da manzon Allah, duk lokacin da kake karanta Qur'ani, to muna sanya wani shinge da zai kange ka ya kare ka da waɗanda ba su yi imani da Alƙur'ani ba da cutar wasu. Ku kalli wannan ayar da kyau. Wa idza qara'ta alquran, idan kana karanta Alqur'ani, ja'alna bainaka wa bainal ladhina la yu'minuna bil akhirati, za mu sanya tsakaninka da tsakanin waɗanda ba su yi imani da lahira ba. Me za mu sanya? Hijaban, wani hijabi, wani shinge, wata kariya, masturan, wanda zai suturce ka. Idan za su nufato ka da sharri da baki ko da aiki, wannan kariyar da muka sa da sakamakon karatun Ƙur'anin ka ba za ta sa su cutar da kai ba. Wannan kowa ya yarda da wannan, kowa ya yarda da shi. Amma abin da zai baka mamaki shine wannan alhijabul mastur din bai taƙaita a kawai abin da Allah yake yi na kare ka daga sharrin masu sharri ba, muminai ko ba muminai ba, da hassadan masu hassada, da baƙin cikin masu baƙin ciki, da ta'addancin masu ta'addanci, har gani da ido. A daidai gaban wannan ayar, ka je ka karanta, malaman tafsiri suka kawo shigowar matar Abu Lahab, Hind, a lokacin da ta taho, manzon Allah suna tare da shi da Sayyidina Abubakar ne Siddiq a Ka'aba. Da ta taho sai Sayyidina Abubakar ya ce, ya Rasulallah, ga wannan fajiran matan nan, ga ta nan ta taho, yanzu za ta zo ta gaya maka maganganu, ta zagin ka. Ya Rasulallah, ka tashi ka bar gurin nan kawai, mu tashi mu tafi. Sai manzo Allah ya ce, rabu da ita, ba za ta ganni ba. Manzo Allah ya ce, ba za ta ganni ba. Ya ce, ya Rasulallah, ga ka ga ka ce ba za ta ganka ba. Ya ce, ba za ta ganni ba. Sai manzo Allah ya ci gaba da karatun Qur'ani, ina ta karanta Alqur'ani. Sai ta zo kan Sayyidina Abubakar ta tsaya. Ina abokin naka yake mara mutunci, wal iyadu billah.
Ta ringa faɗan miyagun maganganu akan manzon Allah. Yana ina? Ai ni shi na zo nema, wallahi ko ni ko shi. Wannan duwatsun da ka gani na zo ne bubbuga mai akan shi. Sai da Abubakar yana ta mamaki, gashi fa ga manzon Allah a zaune, amma tambaya take yana ina. An ce yana zagi na, naji an ce ma yanzu zagi na yake. Sai ya ce a ba zagin ke yake ba, kawai dai yana karanto abin da aka saukan mai ne, yana yin zambo yana zagi na. Sai ta ce, sai ya ce a'a, shi da ya iya waƙa ne da zaki ce yana miki zambo, ai bai iya waƙa ba. Manzo Allah yana zaune yana jin su. Sai da ta tafi, sai na Abubakar ya ce wa ya Rasulullah, da gaske bata ganka ba? Ya ce gashi kana gani, ta ganni ba. Sai ce ai Allah madaukakin sarki ya gaya min cewa in dai zan karanta Qur'ani Allah zai sha makance tsakanina da su, gani na ma ba za su yi walantana ta cutar da ni. To wannan kaga zaka ce to ai su manya ne, Annabi Muhammadin an masa haka sama da haka ma zai samu ko? Imamul Qurtubi mai tafsirin abin nan, sunan tafsirin abin nan ne, a tafsirul Qur'an al-Azim na Ibn Kathir. Ya sunan tafsirin Imam al-Qurtubi? Eh, Ahmad. Eh, akwai aiki kenan.
جامع بين فن الرواية والدراية في علم التفسير.
A wannan kuma na ɗabari ka faɗa a haram. To bari ni ma ba zan faɗa ba. An gane ko? A cikin tafsirin shi da ya zo tafsirin wannan ayat ta cikin suratul Isra, sai yake ba da labari, ya ce wannan maganar da Allah ya faɗa haƙiƙa ce, amma tana da alaƙa da ƙarfin yaƙininka da Allah. Da ya kawo wannan labarin na abin da ya faru da Hindu bintu Utba, matar Sayyidina Abu, matar afwan, matar Abu Lahab da manzon Allah, sai kawo kuma labarin da ya faru da manzon Allah lokacin da zai hijira. Kun san da zai fita ya hijira, da Qurayshawa kafirai suka ji labarin manzon Allah zai fita, me suka yi? Suka zo gidan shi suka kewaye gidan, suka ce ma ga ta inda zai fita. Annabi alaihi salatu wassalam da fitar shi ta yi, lokacin fitar shi yayi, sai ya sabi karatun Qur'ani, kuma aya ɗaya ma ya ɗauka yana maimaitawa: waja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghshaynahum fahum la yubsirun. Ita ya ringa maimaitawa. Allah ya ce mun sanya datsi a gabansu da bayansu, don haka mun lulluɓe idanansu ba sa gani. Ita manzon Allah ya dinga maimaitawa. Kafin manzon Allah ya sa kafa ya fito ƙofar gida, dukansu bacci ya kama su, su duka bacci ya kama su, har sai da manzon Allah ya riƙa ɗiban ƙasa da zai tabbatar musu ya fita, sai ya zo kan wannan sai a zuba mai ƙasa, sai ya ɗebi ƙasa sai ya zuba mu wannan aka, ya zuba mu wannan aka, ya zuba mu wannan aka. Manzon Allah ya fice, ya je gidan Sayyidina Abubakarin, ya ce masa ya fito, dama ya tanaji abu, ya fito, suka haura raƙumansu suka fice. To shine aka sa aka yi declaring wanted, ana neman su, duk wanda ya kamo kowanne ɗaya raƙumi 100. Sun fa sha wahala, ba ma karanta tarihi ne, amma manzo Allah da sahabbai sun sha wahala. Mu ne muka tsinci addinin musulunci a laƙadam, shi yasa ba ma ganin ƙimar shi. Amma su da yake sun yi rayuwar kafirci, sun san me kafirci yake nufi, sun san me duhun zalunci kafin sauka Alƙur'ani yake nufi. Wallahi da musulunci ya zo musu, ba su yi wasa da shi ba. To shine sai Qurtubi ya kawo wannan, ita ma wannan kissar. To da ya kawo wannan kissar sai ya ce kai ba wannan ba, duk ku aje wannan, shi manzon Allah za ku iya cewa manzon Allah ne. Ya ce kai ni ɗinnan Qurtubi, ice akwai rigimar da ta hargitse tsakanin musulmai da kafirai a yankin su, ya faɗa. Ya ce wasu arna mahaya doki suka biyo shi su biyu, yana gudu a ƙafa suna bin shi, yana gudu. Ya ce a cikin saharar Allah, ba gida gaba ba gida baya, ba bishiya a kusa ba bishiya a nesa. Ya ce yana ta gudu ya gaji. Ya ce kawai sai wannan ayat ta cikin suratul Isra ɗin nan ta faɗo masa: wa idza qara'ta alqur'ana ja'alna bainaka wa bainal ladina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura. Yace wallahi kawai sai ta faɗo mai. Yace kawai sai ya tsaya a inda yake.
Sai ya saɓi.